Bibiyar mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka gani, a yanzu ƙarfe 6 da wurin rabi, a inda wannan tawaga na masu zagaye na wannan rana na Maulidi na jerin gwano a nan fadar jihar Gombe. Kamar yadda kuka gani, har wannan lokaci ga tawaga mai tsawo a gaba da nan titin Sabon Layi, kafin ma ka iso Sabon Layi, tun daga nan shataletalen Cross da yake nan a fadar jihar Gombe, har wannan lokaci a tawaga bata kare ba, wanda hakan ya nuna cewa wannan shekaran a dubban al'umma sun samu fitowa wannan zagaye na Maulidi da ake gabatarwa a wannan rana. A duba da ganin cewa wannan rana ta zama rana ta daban da kuma irin yawan al'umma da suka samu daman halartowa wannan wurin biki na Maulidi aka gabatar a wannan rana na jerin gwano a nan fadar jihar Gombe, a inda kuke hango tawaga masu tsawo a wanda a nan kwanan Sabon Layi da kuma gaba, a wanda har yanzu akwai sauran tawaga masu ƙarfi wanda ba su gama ƙarisowa wannan wuri ba. A kamar yadda kuka gani, wannan tawaga ce na Sayyadi Rabil Jos, a ita ne sai yanzu ta samu daman a ƙarisowa wannan wuri, wanda hakan yana nuna da cewa kafin su zagaya ƙofar mai martaba Sarkin Gombe zai iya ɗaukan su zuwa irin ƙarfe 10 na dare, a tun da haɗiwar haka suna wannan wuri. Kamar yadda kuka gani, tawagan Sayyadi Rabil Jos kenan, wato wanda ya samu daman ƙarisowa wannan wuri. Kun ga wato tawagar Sayyadi Rabil Jos kenan a nan wurin wanda suka samu daman ƙarisowa. Kamar yadda kuka gani, a tawaga suke dosowa kuma suke ƙoƙarin wucewa, wato tare da sauran tawagarsa a Sayyadi Rabil Jos, kuma mazaunin garin Gombe, ɗan jihar Plateau. A kamar yadda kuka gani, wannan tawagarsa ce mai ƙarfi inda ta iso wannan wuri a daidai wannan lokaci.
Hannu sama, ba ba banza.
Hey, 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 hey!